Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV, wanda za ku saurari wannan zazzafan littafi mai suna Bakin Tulu kashi na ɗaya na marubuciya Kausar Muhammad, tare da ni Nabila Aliyu Tudun Wada, marubuciyar ku, mawaƙiyar ku, kuma 'yar jaridar ku, wadda duniyar karatu kuka fi sani da Nabilan Silop. Yana ce take ƙoƙarin miƙa Maryam kuɗi tana faɗin, "Yau Maryam, yi maza ki kai ma maman Khalifa 3,000 nan, ki ce na zubi, kuma ranar Asabar ina jiran kwasata." Zura hijabinta Maryam ta yi, dan yanzu babu inda bata sani ba a unguwar tasu, har ƙofar Wambai ta sha zuwa. Amsar kuɗin ta yi ta fita zuwa gidan maman Khalifa, dan gida uku ne tsakaninsu. Ta tadda maman Khalifa na ɗinki, ta gaida ita cikin girmamawa. Ita ma maman Khalifa sake fuska ta ta amsa mata, da Maryam na burge ta saboda tana da hankali. Sakon da aka aiko ta ta bata ta fara ƙirga. Maman Khalifa ta saki fuska tana faɗin, "Ki ce mata Allah ya kai mu, na kuma gode." Har za ta wuce ta ga Khalifa a famfo yana ta rigimar a wanke masa, ga aiki ya yi ma maman shi yawa. Nan ta cire hijabinta ta wanke mashi, ta gyara mata wajen cike da jin daɗi ko ta dinga mata godiya kamar ta arbaki. Faɗa ma Tuluwa saƙon ta yi tukunna ta kwaso kayan da ta wanke na Tuluwa ta hau ninke kayan. Shigowar Yahane cikin gidan ya sa Maryam kawo mata ruwa mai sanyi ƙwarai. Amsa ta yi tana faɗin, "Sannu Mairo, ke dai baki gajiya da aiki?" Yar dariya Tuluwa ta yi ta ce, "Maryam haka take, ko ka hana ta sai ta yi, Allah ya mata albarka." "Amin," Yahane ta faɗi, ita koran kanta na ƙasa tana murmushi. Jikin na Laure ya ƙi daɗi sam, yau ma da ƙyar ta dama musu kunu babu ko sukari, haka suka sha suna suɗa kwano. Tunda ta kwanta take makyarkata ta kasa ɗaga koda yatsanta ne. Gefenta su Kausar suka zauna suna kuka. Ganin yadda take numfarfashi sama sama ya sa Kausar fita da gudu zuwa waje. Ganin yadda ta fito a firgice ga hawaye a busasshiyar fuskar ta ya sa ɗan gurgu mai shago kiranta a lokacin yana ƙoƙarin buɗe shagonsa. Kallon ta ya ce, "Lafiyar ki Kausar kike kuka da wanga safiya haka?" Goge hawayen da ta yi, murya na rawa tana faɗa, "Innar mu ce, innar mu ce za ta mutu." "Subhanallah, garin yayi haka kuma?" Kama hannunta yayi suka nufi gidansa cikin sauri don babu nisa. Ya taho da matarsa Karimata zuwa gidan Inna Lauren. A inda Karimata ta samu Inna Laure sai da ta yi mata hawaye, nan ta ɗaura mata ruwan wanka ta fara kimtsa ɗakin. Sai da ta gama kintsa ɗakin tukuna ta juya ma Inna Laure ruwan zafin da ta ɗaura mata, taimaka mata ta yi zuwa ban ɗaki ta ɗan watso ruwa ko jikin ya ɗan warware mata. Cike da tausayi Karime ke kallon Inna Laure yadda ta rame kamar wata mai muguwar lalura can, sannu kawai Karime take mata cike da tausayawa. Shagon ɗan gurgu mijinta ta je ta amso maganin da ya siyo ma Inna Lauren, sai da ta bata ta sha tukuna ta nufi gida tana Allah wadai da hali irin nasu Malam Habu, dan kusanci amana ƙwarai. Ko da dare yarta Nana, wacce ita ce ta fari ga ɗan gurgu, ita ce ta kama Inna Laure tuwon dare wanda ya sha man shanu, sai kamshin da ke tashi. Lokacin Inna Laure ta ji daɗin jikinta sosai, nan ta amsa tana godiya tare da raka Nana har zaure. Cikin 'yan kwanakin ɗan gurgu da matarsa Karime ke ta ɗauniya da Inna Laure dan tana matuƙar ba su tausayi. Hakan ko ba ƙaramin bawa DJ haushi ma, dan bata ƙi ta ga Lauren ta mutu ba. Bayan sati ɗaya ta warware sosai, har gida ta je ta yi ma Karime godiya. Ɗan gurgu ya ce a ɗiba mata garin tuwo da hatsi su dinga sarrafawa. Duban su kawai Inna Laure take yi dan ta ma rasa bakin magana. Godiya kam ranar kamar sun yi mata gafara. Haka ta nufi gida cike da jin daɗi, dan dama matsalar ta abin da za su ba cikin su ne, yanzu ko Allah ya hore musu. "Wai na ce ba Aminu, nawa ne kuɗin wannan makarantar kwalejin ta bayan layin mu ne?" Tuluwa ta faɗi tana ƙirga kuɗin hannunta. Aminu da ke zaune kan kujera ya kama loda abincinsa yana hora da kunun aya ce, "Wa to ai Hajiya, Allah ya ƙara daraja kunun aya. Kin san likitoci sun fayyace mana amfaninsa har zuwa kashi uku." Hararsa ta yi wanda shi san bai lura ba ma, yana ta lumshe idanu. Maryam da ke gefe suna wankin gora da Yahana sai gimtse dariya suke yi. "Kai da Allah tafi can, zaka bani amsa ta ko shirme zaka tsaya gaya min?" Dan sosa kansa ya cike da kunyar santin da ya fara ya ce, "Wai Hajiya, makarantar su Bintalo?" "Eh, ita fa, Allah ya sa da sauƙi, mai rota nake son sawa." Murna ne ya kama Maryam sosai ga fuskar ta. "Wallahi Hajjaju ban san nawa take ba, amma bari an jima zan tambayi miki insha Allah." "To ba damu, Allah ya kai mu." Tsokanin Maryam ya fara, Yohana na tashi tana faɗin, "Ni zan sayi littattafan rubutu Hajiya, ƙaunata za ta koma karatu, ai ba mu da zama." Aminu da ya miƙe yana kakkaɓe Jikinsa kai ka ce akan ƙura ya zauna. Ga wani ƙaton kambas da ya zurmuka a dole an ɗau kan kankaro girma. Ya ce, "To ni ma fa ba za a bar ni a baya ba, zan sai ma 'yar ƙauye takalmin school," ya faɗi yana wani jijjiga jiki. A dole an sha boko an gaji. Harara Maryam ta watsa masa ta ce, "Ba na so inda irin wannan kambas ɗin ne, nagode." Dan duban kambas ɗin yayi wanda abokansa ke ta koɗa shi tun fitowarsa daga gida, ya ce, "Daman ba za ki samu kamansa ba, ke ko saurayi kika ba zai iya siyan kambas ɗin nan ba fa." Dariya ya hane ta sa Maryam ma ta ta nan ya fice dan kar su bata masa mood nasa ga banza. "Ya hana kin ga kin korar min mutum na ko?" Tuluwa ta faɗi tana murmushi. "Bar wannan ɗan naki Hajiya, ya cika abin dariya. Ku dai gama abin ku, za ku ga suruka ta gangariya ta nuna sa'a. Balkin Malam Madu kenan, ai ita wai fa yake mugun so." Dan dakata Tuluwa ta yi ta ce, "Kai haba Bilki da bata da kan gado, to Allah dai kyauta." Murna ya da haƙarƙari ta shige falonta. Dariya ya hana ta ci gaba da yi don tuno Balkin kawai dariya yake sa ta. Maryam ko murmushi take saki kawai cike da jin daɗi, wai ita ce za ta shiga makaranta a birni. Bata san wani irin godiya za ta yi wa mutanen nan ba gaskiya. "Ka ga gadanga, kar ka yi mini rigima. Ya da haƙarƙari na zan yi na huta. Idan ka gama ka je wasan, amma ban da na doke doke," ta faɗi tana shiga ɗakin ta don kanta ciwo yake mata. Lomar ƙarshe ya kai da sauri, ɗaure hannayen sai fice a guje daga gidan. Kausar da ke ɗaure musu kayan da suka yi amfani da shi ta jiyo sukur-sukur a ƙaramin kicin ɗinsu. Nan ko ta arba da akuyar Dije mai shege ɓarna, dan dama tana jin haushin ta, kwanaki ta cinye musu tuwo. Lallaɓa ku ta ta damƙo ta, ta fara sheƙa mata ruwa sosai a kanta. Nan fa akuya ta fara zumbuɗa ihu jin za ta mutu. Da ta murmusa kan akuyar ta yi cikin tukunyar ruwan da suka yi, nan ta ƙara haukaciya tana ihu iya ƙarfinta. Kamar ko daga sama Dije ta jiyo ihun akuyar ta kuma daga gidan Laure. Ai kuwa jiki na rawa ta fara ruwan bala'i. "Laure, Laure, wallahi ki kiyaye ni, hassadar ki yau kan akuya ta ta faɗa kuma." Bakar leda Kausar ta kulla mata a bindi tana faɗin, "Shegiya, gobe kya dawo." Ƙoƙarin shigowa gidan take yi, bakinta har kumfa yake fitarwa saboda jidali. Ganin akuyar ta yi fitar bindiga ya sa ta binta da sauri tana sallallami, da ƙyar aka kamo ta. Inna Laure kuwa tana daga bakin ƙofa ta gama yi ma Kausar faɗa ne. "To innar mu, tuwon mu fa ta cinye mana." "Tuwon ubanki," cewar Dije da ta shigo gidan. Tura baki ta yi cike da jin haushin zaginta da Dijen ta yi. "Walle Laure, ki ce wa ɗiyarki ta kiyaye ni, daman na san ba tun yau ake min baƙin ciki da uwar biyu ba, to aniyar mutum da ya tafi shi," ta faɗi haɗi da ficewar gidan. Gyaɗa kanta kawai Inna Laure ta yi tana faɗin, "Allah ya shirya muku." Washe gari Aminu ya tambayo kuɗin makarantar da Tuluwa ta bashi har da na uniform da zai ɗinko mata, dan yana ɗinki sosai. Kamar yadda ya yi alkawari ko ya siyo mata takalmin roba mai kyau. Maryam na ta godiya ga sabbin littattafanta da Yahane ta siya mata. Kai idan innarta ta zo ko ta san za ta yi farin ciki ƙwarai. JSS 2 aka sa ta dan tana da ƙoƙari sosai, kuma ko a can garin su JSS 1 take. Kai ana gobe Monday kasa barci fatai. Yahana na ta mata dariya ganin da take murna. Ƙarfe 7:30 ta kammala komai, har karin kumallo tai. Ba ƙaramin kyau kayan suka yi mata ba ko da ta sa sun amshi jikinta. Gajeriyar riga ce fara, farin hijabi da wando mai ruwan ƙasa. Nan fa Aminu ya ciro wayarsa yar dangwale wacce ta sha ɗauri da robali kyaro, ya ɗauke ta foto har da sutuluwa. Shi da Yahane suka raka ta har ƙofar makaranta ta shiga da addu'a. "Wai Kausar, ba sallama ake yi ba daga saure?" Ficewa Kausar sai ta leƙa tana faɗin, "Innar mu, ɗan gurgu ne fa yake sallama." "A to ina zuwa." Kaɗe jikinta ta yi ta ja hijabin ta kan igiyar shanya ta fita zuwa gun ɗan gurgu. Bayan sun gaisa cike da mutunci ya ce, "Laure, na ce baki ji shelar da aka yi ba kenan? Dan na ga jama'a da dama amma ban ganki ba, na ce bari na zo na ji." "To Allah ya sa lafiya, amma ban ci komai ba gaskiya." Ɗan jim yayi tukunna ya ce musu taimakon marayu ne za su saka ranar Laraba mai zuwa. Za a ɗan raba kayan masarufi ga marayu da kuma marasa ƙarfi. Kowa na ta kai suna, to sai na ga ban ganki ba. Na ce da ƙyar in kin ji, amma na ba da naki sunan, sai ran Laraba za a haɗu a ƙofar gidan mai gari. Cike da jin daɗi ko Inna Laure ta dinga ma ɗan gurgu godiya, nan ta koma cikin gida cike da farin ciki. A gaje tulus ta dawo gida, duk da ba wani nisa ne da makarantar ba. Bakin ta ɗauke da sallama ta shigo gidan. Rihana da ke rufo kicin ɗinsu ta amsa mata tana faɗin, "Maraba da 'yan makaranta, har an dawo?" "Eh Adda Yahane," ta faɗi tana murmushi. Falon Tuluwa suka shiga, Maryam na bawa Yahane labarin makarantar tasu. Zubiya ta kan kujerar falon ta dubi Yahane da ke ƙoƙarin canza tasha ta ce, "Wai Ummu bata nan ne?" Dan murmushi Yahane ta ce, "Ai Hajiya bata cika zama a gida ba saboda 'yan kasuwancin da take taɓawa."
Yanzu ma kantin Kwari ta tafi saro atamfofi, kin san sanyi ya ɗan shigo, ba cinikin kayan ruwa ake ba. Gaskiya ne da ya ne, Allah dai ya taimaka mana. Amin. Ke dai Mero. Cire kayan makarantar ta yi ta nufi kicin domin zubo abinci. Kamar yadda ɗan gurgu ya faɗa mata, ranar Laraba za a yi rabon kayan marayu don tallafa musu. Ita ma Laure da safe ta shirya, duk da ba daɗin jikin da take ji ba, amma haka za ta je don yau ko hatsin da za su saka a bakunan su ba su da shi. Hannun Aliyu ta ja suka fito, Kausar na biye da ita a bayanta. Dan jawo gidan nata tai, ba wai don gudun ɓarawo ba, sai dai don kare haƙƙin gidan da kuma cika al'adar mu ta Hausa Fulani. Ba ƙaramin mamaki Inna Laure ta sha ba ganin ƙofar gidan mai gari dankam da mutane, ga kuma manyan motoci baƙi daga gefe haɗe da manyan motoci ɗauke da kayan masarufi a cikin su. Haɗe idanu ta yi da su Dije da san ba su so zuwanta wajen ba, don ga baƙin cikin su na ƙarara sun nuna a fili. Waje ɗaya na Laure ta ja ta tsaya ba tare ta damu da kallon da Dijen da Daɗi ke nuna mata ke auno mata ba. Ba jimawa wani cikin baƙin ɗan kakkaura ya miƙe haɗe da musu sallama. Bayan sun amsa, ya ɗan musu jawabi game da gudunmawar da suka kawo musu. Gefe ɗaya ma wata babbar mace ce ta miƙe tana sanye da dogon hijabi, ta ƙara ɗaura musu bayani ne akan wanda aka yi musu. Nan aka fara rabon kayan marayu, ana kiran suna da adadin marayun. Ƙa'ida haka aka dinga bin tsarin abin a cikin tsari cikin nutsuwa. Su Dije duk an basu, suna ta washe baki. Ƙaramin buhun shinkafa ne, sai ƙananan galan na man gyaɗa da manja, ga sabulun wanki da na wanka da sauran tarkacen kayan amfani dai. A haka aka kira sunan na Lauran, ta fito jiki ba ƙarfi, su Aliyu na binta. Haɗa rai ƙwarai Malam Habuye, dan bai zaci zai ganta a wajen ba, don ba shiga mutane take ba balle ta ji labarin rabon marayu. Dago kansa yayi da sauri jin sunan da Malam Idris yake ƙara maimaitawa. Ko a mafarki ai ba zai manta da fuskar ƙaunarsa ba, balle yanayinta. Tunda aka fara kasafin marayun, yau ne karo na biyu da ya halarci zuwa wani ƙauye domin ya ga yadda abubuwan ke tafiya, don yanzu ana samun malamai masu matuƙar son kansu da yawa. Miƙewa ya a hankali, bakinsa ɗauke da duk addu'ar da ta zo masa. Ƙura mata ido ya kamar yana son tantance ita ce ko kuwa gizo idanunsa ke masa. Kiran wani ɗan Hisba ya yi cikin waɗanda ke tsaye a wajen don ƙara ba da tsaro. Cikin sauri ya ƙaraso yana ɗan risinawa. Magana ya masa a kunnensa. Nan da nan ɗan Hisban ya nufi wajen matan da ke wajen raba kayan, ya isar da saƙon malamin nasu. Ƙoƙarin ɗaukar kayan Inna Laure take yi, Malama Habiba ta tsaye da ita tana faɗin, "Malama, don Allah aje kayan naki, ana son ganin ki. Shiga daga cikin gidan mai gari ko?" Zura mata idanu Inna Laure ta yi cike da fargaba, zuciyarta na rawa. Take ta haurayawa, Allah ya sa ba laifi ta ba. Bin umarnin matar ta yi cikin gidan jiki a sanye, ɗauki yar ƙwallar fuskar sai dan yanzu ya ƙara tabbatarwa da ƙaunarsa ce kam. Wani hawayen farin ciki ne suka zubo masa, ya sanya hankacif ya ɗauke su da sauri yana sakin ajiyar zuciya. "Dan sarki, ba ni katin 50 na loda," wani baƙin saurayi ya faɗi yana zama kan bencin da ke bakin shagon sai da katin. "Haba dai Lilisko, kamar ka da sayan katin waya na 50, gaskiya ka girma haka." Harara Lilisko ya watsa Aminu da ke kan benci yana kora da ruwan leda dan gari yayi zafi. "Kaga malam, ware dallacin wani fin ƙarfi kuma ga gayu na, ai wallahi gari ya ɗau wuta." Dariya suka kwashe da shi har da ɗan sarki da Mande da ke gefe guda. To masu sauraro, bari mu dakata a nan a cikin wannan littafi mai suna Bakin Tulu na marubuciya Kausar Muhammad. Tare da ni Nabila Aliyu Tudun Wada, marubuciyar ku, mawaƙiyar ku, kuma 'yar jaridar ku wadda duniyar karatu kuka fi sani da Nabilan Silop. Nake karanto muku a cikin wannan zazzafar tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.